بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da masu sauraronmu, muna yi muku fatan alkhairi da fatan kuma Allah ya datar da mu a dukkan lokuta. Insha Allahu ta'ala a yau muna tafe muku da wani bahasi ne wadda wannan bahasi yana da matuƙar muhimmanci, duba zuwa ga cewa shi addinin Musulunci bisura amma Allah madaukakin sarki da ya tashi aikowa ya aiko mana manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi. Kaga kuwa duk abun da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, to tabbas wannan abu wani abu ne mai matuƙar muhimmanci a wurin duk wani musulmin kirki. To sai kuma ya zama na cewa idan abu ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana da muhimmanci, to kaga ko idan ya zama na cewa haka ne kuma ka yadda da hakan kuma ka yi imani da haka, to duk ko wani abun da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya kamata ka mai da hankali a kansa ka kuma ba shi muhimmanci da kima. Wannan muƙaddimar za ta amfane mu ta ina? Za ta amfane mu ne ta yadda za mu ga cewa a lokacin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi akwai waƙa'i waɗanda suka faru. Waƙa'i sun faru kamar yadda muka sani, wasu masu daɗi, wasu marasa daɗi, wasu har ma karanta su shi kansa yana da wahala. Saboda mene? Saboda ɗacin da yake cikinsu. To amma akwai wasu abubuwa da suka faru waɗanda waɗannan abubuwa ɗin a ɓoye suke. Amma akwai wasu abubuwa da suka faru tunda yanzu muka lura za mu ga cewa ai an ɗauki dogon zamani, dogon lokaci har zuwa lokacinmu yanzu ana maganar shekara 1400 da wani abu. To kaga kenan lokaci ne mai tsawo aka ɗauka. To tunda ku aka samu dogon zamani, dogon lokaci, to akwai wasu abubuwan da dole ba za su riske mu ba. To amma akwai wasu abubuwan da su kuma suka riske mu. Cikin abubuwan da suka riske mu kuwa, wasu za mu ga cewa wasu abubuwa ne da suka riske mu ta hanyar Alƙur'ani mai girma, wasu abubuwan kuma za mu ga abubuwa ne da suka riske mu ta hanyar ruwayoyi da hadisai na manzo sallallahu alaihi wa alihi. To kaga kenan duk abun da ya riske mu wanda ya shafi addinin mu, to kamata ya yi mu tsaya mu masa duba duba irin na basira, ta yadda zai zamana cewa mun fahimce shi ta gaba da ta baya, ta gabar da ta yamma, ta kudu da ta arewa, ta kowane ɓangare, ta yadda zai zamana cewa ba wani abun da ya ɓuya mana in dai za mu iya bincikawa ya zamana cewa ba mu bincika shi ba. Wannan ko abun da muke so mu yi a yau, abun da muke so mu yi magana a kansa a yau, abun da muke so mu yi bincike a kansa a yau ba wani abu ba ne, wani al'amari ne wadda saboda muhimmancin shi wannan abun, saboda ƙima irin na wannan abun, hatta Alƙur'ani mai girma sai da ya taskace aya ya ba wa wannan abun wannan muhimmanci na cewa yanzu a cikin Alƙur'ani mai girma akwai aya da ta yi magana akan wannan al'amari ɗin. Saboda mene? Domin Alƙur'ani mu'jiza ce khalida na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Kaga tun da haka ne kuma ya zama na cewa Allah madaukakin sarki ya ɗauki wata ƙadiyya ya sanya ta a cikin Alƙur'ani, to kaga wannan ƙadiyya ce mai muhimmanci. Wannan ko ba kowane ƙadiyya ba ne muke so mu tattauna mu yi bincike a kansa face ƙadiyyar ƙoƙarin igtiyalin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, bi ma'ana ƙoƙarin kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi tun lokacin rayuwansa. Ta yadda za mu ga cewa akwai ƙoƙari da mutane suka yi domin su ga bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Akwai waƙi'o'i da suka faru da yawa, ta yadda za mu ga cewa har lokacin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi irin wannan sun faru, kamun wannan da kuma bayan wannan abubuwa sun faru da yawa na ƙoƙarin kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Amma daga ciki akwai wata muhawala wacce take da matuƙar muhimmanci, wadda a ciki hatta Alƙur'ani mai girma ya ware muhalli, ya ware aya ya yi magana a kan wannan ƙadiyya ɗin. Ta yadda zai zama na cewa tunda mu'jiza ce khalida shi ita Alƙur'ani ko kuma shi Alƙur'ani, to kaga kenan kowane lokaci tun daga saukansa har zuwa ƙarshen duniya zai zama na cewa ana maimaita abun, ana maimaita shi.
Sai ya zama na cewa mene, akwai wani saƙo da ake so a isar maka a ƙwaƙwalwanka. Wannan saƙon kuwa zai zama na kamar haka. Zai zama na cewa ana so a sanar da kai cewa akwai fa wasu mutane waɗanda suka yi ƙoƙarin ganin bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, amma Allah maɗaukakin sarki ya tseratar da manzonsa sallallahu alaihi wa alihi. Wannan muhawala nasu, wannan ƙoƙari nasu na kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya zama fashil, ta yadda ya zama na cewa ba su samu nasara ba. Ta yadda zai zama na cewa Alƙur'ani ya bayyana mana cewa su waɗannan mutanen sun zo suna rantsuwa akan cewa ba su aikata ba, ba su yi ƙoƙarin yi ba, ba sa ciki, amma kuma suna ciki. Har yake cewa wa laqad qalu kalimatul kufr. Wannan za mu ga aya ce take bayyana mana wannan haƙiƙa ɗin, duk da cewa haƙiƙa ne mai ɗacin gaske, ta yadda zai zama na cewa in dai kai musulmin kirki ne, ƙoƙarin kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba ƙaramin al'amari ba ne a wurin musulmi. To don haka kaga kenan abu ne da ya kamata a tsaya a dube shi duba irin na basira. Kuma wannan waƙi'a ɗin tana ƙunshe da wasu abubuwa waɗanda ya kamata mu tsaya mu dube su. Wannan abubuwan ko su ne waɗanda suka yi ƙoƙarin aiwatar da waɗannan aikin ba a san su ba. Abun da zai baka mamaki kenan. Ko kuma ba za mu ce ba a san su ba, an ɓoye su. An ɓoye waɗannan waɗanda suka yi ƙoƙarin kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Sai ya zama na cewa ba a bayyana su ba. Ta yadda wannan waƙi'a waƙi'a ce sananniya wacce ta auku lokacin dawowan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi daga yaƙin Tabuka. Ya zama na cewa duk da dai za mu zo mu karanta to, amma ba laifi mu ɗan dunkule abun a taƙaice ta yadda zai zama na cewa ya isa, saƙon ya isa ga mai sauraro a taƙaice a dunkule, kafin kuma mu zo mu ga abun da ya faru a cikin littattafai, ta yadda zai zama na cewa mene, ta yadda zai zama na cewa muna da basira wurin abubuwan da muke aikatawa. Ta yadda zama na cewa ana da lokacin da ake dawowa daga yaƙin, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya sa mai kira ya kira a cikin sahabbai, aka ce to su runduna na yaƙi da suke dawowa su bi hanyar da ake bi su ci gaba da bi, amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sai ya ɗauki wata hanyar ta daban, wacce hanya ce da take ta kan dutse, kan duwatsu, ta yadda hanya ce da take da hawa da gangara da sauransu, hanya ce mai wahala. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya zaɓi ya bi wannan hanya ɗin, sauran kuma runduna mayaƙa su bi wannan hanya ɗin. Sai dai kuma akwai wata ishara a nan. Abun da za mu ishara zuwa gare shi shine a wannan hadisin za mu ga cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da ya tashi zai bi hanyar da ya ce zai bi, sai ya zama na cewa ya ɗauki mutum biyu daga cikin sahabbai. Waɗannan mutum biyu kuma su ne, ya ɗauki Ammar ya kuma ɗauki Huzaifa. Ya ɗauki Ammar ya ɗauki Huzaifa. Waɗannan mutane biyun, ɗaya yana jan tago manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ta gaba, ɗaya kuma yana tura ta ta baya, yana binta ta baya kenan, yana tafiya tare da ita, yana kora ta ta baya. To kaga kenan yanzu wannan ishara ne zuwa ga matsayinsu waɗannan mutane ɗin. To kuma sai dai akwai abun da zai zo ya faru wadda nan gaba za mu gan shi, wadda akwai alaman tambaya mai girma a dunkule a cikin wannan ƙadiyya ɗin. Sai dai a wannan zama namu abun da za mu yi ƙoƙari mu ɗora haske a kansa shine su wane ne waɗannan mutanen da suka yi ƙoƙarin kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Su wane ne waɗannan mutanen? Ya kamata mu san su. Saboda mene? Saboda yanzu in ya zama na cewa mutum zai iya yin ƙoƙarin kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, kaga ba yadda za a yi wannan mutumin ya zama sika a wurinka, ba yadda za a yi ya zama sahabin kirki a wurinka, ba yadda za a yi ka karɓi addinin ka a wurinsa. Saboda mene? Saboda addinin ma ƙoƙarin kashe addinin yake, saboda wanda zai kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi addinin yake so ya kashe ya ruguza. To wannan kenan. Amma kafin mu shiga mu fara karatu, albishir ɗin da zan yi wa shi mai sauraro shine littattafan da za mu karanta, littattafan da za mu yi amfani da su akan wannan ƙadiyya ɗin domin neman amsan cewa su wane ne suka yi ƙoƙarin kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a hanyar dawowansa daga yaƙin Tabuka. Za mu yi amfani ne da littattafan sunna, Ba littattafan Shi'a ba, za mu yi amfani da littattafan sunna. Ta yadda zai zama na cewa duk wani abun da muka samu, duk wata natijan da muka samu dangane da wannan ƙadiyya ɗin, sai ya zama ɗan sunna wanda yake kiran kansa ahlus sunna zai rufe ido ya karɓe shi. Saboda mene? Saboda a littafinsa aka ciro. In ko a littafinsa aka ciro, kaga min babil aula shi ya karɓi abun ya yi amfani da shi. Wannan kenan. To, ishara ta biyu kuma, ya kamata mai sauraro ya buɗe zuciyansa ya sani cewa addinin nan na Allah maɗaukakin sarki ya aiko mana manzonsa ne. Da ya aiko mana manzonsa da saƙo, ya yi shaida a kan manzon nan da cewa la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ya yi masa da shaido, ya masa shaida a ɓangarori da yawa, innaka la'ala khuluqin azim da sauransu. To kaga ya ce maka kuma duk wa ma atakum rasul fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahuhu. Ire-iren waɗannan shaidu na umarni da bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi suna da yawa a cikin Alƙur'ani mai girma. Kaga kenan Allah madaukakin sarki manzo ya aiko maka, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya turo, kuma akan ka zai akansa zai tambaye ka. Lokacin da ka mutu, ba wanda zai tambaye ka ɗaya daga cikin sahabbai, saboda baka da wani alaka da shi. Wadda za a tambaye ka akansa shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Ka yi imani da shi, ka ba shi haƙƙinsa, ka yi abun da duk ya dace dangane da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wannan shine tambayin da za a tambaye ka a ranar lahira. To in ya zama na cewa ka ankara da wuri, ka kuma gane wannan, kuma da gaske kake yi, ka gane kuma ka yadda za ka yi aiki da wannan, to kaga wannan a fili yake ka rabauta. Ta yadda ya zama na cewa duk wani wanda ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba, dole za ka ɗora shi akan mizani, dole za ka ɗora shi akan ma'auni, dole za ka yi bincike a kansa. Shin wannan mutumin, a matsayinka na ahlus sunna, shin wannan mutumin nagari ne ko ba nagari ba ne? Shin sahabi ne na kirki ko ba sahabin kirki ba ne? Shin yana cikin waɗanda suka yi ƙoƙarin cutar da manzon Allah ko baya ciki? Shin yana cikin waɗanda suka yi ƙoƙarin kashe manzon Allah ko baya ciki? Saboda in ka same shi da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, to ba yadda za a yi ka karɓi addini a wurinsa in dai kana da hankali, ka san me kake yi. To in ka fahimci wannan muƙaddima ɗin, cewa duk wani abun da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi shine ya kamata ka mayar da hankali a kansa, ka kuma lura, ka yi ƙoƙarin ka fahimce shi da kyau. Duk wani wanda ya ƙoƙarin cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, to ka yi ƙoƙari ka nisance shi. Duk wani wanda ya yi ƙoƙarin taimakawa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da aiki irin aiki na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ka yi ƙoƙari ka kusance shi. Wannan shine sunna in kana kiran kanka ahlus sunna. Amma in ya zama na cewa wani abun daban kake yi, to kaga kuma sai dai mu kai ka ɓangaren la'alla ka ce ahlus sunsuna, ba dai sunna ba. In kuma sunnan ne, to sai dai ka nemi sunnan wanda kake bi, ba sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi ba. Insha Allahu ta'ala ka ƙara haƙuri tare da ni, ka zo kuma mu tafi mu je mu karanta abubuwan domin mu nemo amsan wannan tambaya: su wane ne suka yi ƙoƙarin kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a hanyar dawowansa daga yaƙin Tabuka? Abunda zai baka mamaki shine ba ƙananun mutane ba ne, ba irin su Abdullahi bin Ubay bin Salul ba ne shahararru cikin munafukai, a manya-manyan mutane ne wadda ake ganin kansu da rawani ko mu ce da hula a duniyan sunna. Amma dai kuma suna da question mark, alaman tambaya mai girma a kansu akan abun da ya shafi wannan ƙadiyya ɗin.